Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Ta ɓangaren Taishu kuwa, bayan an kai ta an watse, doctor ya shiga kamar yadda kowane ango yake yi. Hannu ya daga ya sake yi wa Allah godiya, sannan ya zauna a gefen Taishu ya ce, "Yau dai Allah ya mallaka min ke Taishu. Zagaye ya ƙare, hanya hanya ta ƙare, yanzu dai ga ki gani, saura kuma me?" Ya ƙare maganar yana leƙa fuskar ta. Dago kanta ta yi tana murmushi ta ce, "Ba zagaye nake maka ba doctor, ka san yanayin rayuwa da kuma irin rayuwar da na yi a baya da kuma rayuwar da nake yi a yanzu, wanda ba kowane iyaye ne za su bari ɗansu ya auri mace haka irina ba, wanda babu wani cikakken asali da tushe. Ina tsoron matsalar dangin miji ne domin na shata a baya, sai dai alhamdulillah danginka suna so na doctor sosai, na samu nutsuwa a yau da na haɗu da su." Murmushi yayi ya yaye mayafin da ke kanta ya ce, "Dangi na ai suna son abin da nake so, kuma Taishu ai babu wanda ya isa ya ƙi ki. Ki duba kanki ki gani fa." Murmushi ta yi sannan ya ce, "To kamar yadda kika sani zan sake jaddada miki a yanzu. Na yi rayuwa tsawon shekaru 10 da matata, Allah bai ba mu haihuwa ba har ta rasu. Ya kai kimanin shekaru 5 kenan yanzu da rasuwarta, kuma yadda na faɗa miki ina da matsalar rashin haihuwa." Kallonsa Taishu ta yi ta ce, "Allah ya ji kanta doctor, Allah ya sa ta huta. Mu kuma Allah ya ba mu ikon cikawa da imani. Kuma yadda na faɗa a baya ba ni da damuwa akan matsalarka. Allah ya sanya alkhairi a zaman mu shine fatana." Amsawa yayi da amin, ya zuba mata idanu yana kallanta. Ita ma Taishu kallonsa take yi cike da soyayya, domin wannan shine karo na farko da ta san menene soyayya. Sama'ila ya aure ta ne domin ya cire ta daga kangin rayuwar da take ciki, wanda a cikin aurensa banda wahala babu abin da ta tsinta har ya koma ga mahaliccinsa. Taishu ba taɓa tunanin soyayya gaskiya ba ce sai da ta haɗu da doctor ya nuna mata menene soyayya. A zuciyarta sake godewa Allah take yi da ya sanadiyyar barinta Tamaru, wanda ba za ta gushe tana yi wa Allah godiya akan wannan sauyin rayuwa ba. Washe gari da sassafe Umma ta aiko da lafiyayyen abinci aka kawo wa Taisho, wanda ta yi matuƙar mamaki. Ita da take bazawara kuma ba ƙaramar bazawara ba, har ta kai a kawo mata abinci. Kiranta Umma ta yi ta ce, "Ga abinci nan an kawo, Allah ya sa ya yi miki daɗi saboda girkin yara ne. Sannan dan Allah kar ki yi komai, ki bari an jima kaɗan za su dawo su yi miki gyaran da ya kamata, kar ki wahalar da kanki kin ji." Godiya Taisho ta yi wa Umma sosai, sannan ta shiga da abincin. Doctor yana gani ya karɓa ya ajiye, sannan ya zuba musu ya ce, "Ke fa amarya ce yar gata, yau babu abin da zaki yi da kanki, abinci ma da kaina zan baki." Da kansa ya dinga ciyar da ita har sai ta koshi, sannan ya ce, "To tunda ni ma ango ne ya kamata a ciyar da ni ko?" Murmushi Taishu ta yi ta ɗauki cokali ta fara bashi abincin. Sai da Taishu ta yi sati guda ba ta yi girki a gidan doctor ba. Duk lokacin ta ce za ta sanarwa da Umma ta bar girkin haka, sai doctor ya hana ta. Haka ta zuba idanu tana kwasar gata a wurin sarakanta. Watansu ɗaya da aure wani magani ya bayyana wanda aka ce zai iya warkar da rashin haihuwar doctor. Duk da kasancewar ya yi fafutuka a shekarun baya babu nasara, hakan bai sanya shi ya karaya ba, ya karɓi maganin yana sha, sannan ita ma Taishu aka bata wasu magunguna. Babu wanda doctor ya faɗa wa yana kan magani saboda kar su sanya rai ya zo bai tabbata ba. Sai dai cikin ikon Allah a shekara guda a shan maganin ciki ya bayyana a jikin Taishu. Wani ihu doctor ya yi a lokacin da aka yi hoton cikin aka tabbatar masa da Taishu ta samu ciki har ya kai sati 6. Zagaye doctor ke yi a ɗakin, sannan ya durƙusa ya sanya goshinsa a ƙasa ya fara yi wa Allah godiya, hawaye na bin kuncinsa. Ya ɗauki tsawon mintuna 2 sannan ya ɗago.
A take kira Umma yana kuka ya ce mata, "Umma, Allah ya cika min burina Umma, ni ma zan ga jini na a duniya." Mahaifiyarsa ma fashewa ta yi da kuka saboda irin wahalar da ya sha baya. Hamdala take jerawa babu adadi, yana kuka tana kuka, wanda ya sanya ta shi ita ma ta yi masa kara ta fara sharar kwalla. Cikin hanzari ya nufe ta a gadon scanning ɗin da take ya ce, "Please Taishuna, kar ki zubar da hawayenki, baki san ba a son damuwa ga mai ciki ba?" Hannunsa ɗaya ya ɗaura a kan cikinta yayin da ɗaya ke goge ƙwallon da ke idanunta. Sun koyar da kai ta ce, "Na ga kana kuka ne doctor, shi yasa ka daina kuka don Allah." Wasu sabbin hawaye ne suka zubo masa, yayi murmushi ya ce, "Taishuna, dole na yi kuka domin kukan farin ciki nake yi. Shekara 15 ina fatan Allah ya azurta ni da ganin jini na kafin na bar duniya. A yau Allah ya cika min wannan burin. Na gode Taishu, Allah ya saka miki da alkhairi." Rungume ta yayi yana sake sakin sabon kuka. Taishu dai shiru ta yi masa tana matse kwallar tausayawa doctor. A ranar hana ta komawa gida yayi, ya ce a bata ɗaki ta kwanta ta huta, sai ya tashi daga aiki za su tafi tare. Tana zaune suna waya da Karima, Umma ta shigo, wanda ya sanya Taishu katse wayar tana ƙoƙarin sakowa daga gadon. Rike ta Umma ta ce, "A'a, yi zaman ki Taishu, sai kuma muka ji abin alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah." Sun koyar da kai Taishu ta yi ba tare ta amsa ba, cike da kunya, domin cikin sati 6 a wurinta ai ba abin a yaɗa ba ne. Abu kamar wasa a ranar Amatu Rahman da mijinta suka zo asibitin suma suna taya doctor murna. Duk wani abokin doctor na asibiti da na nesa sai da ya san Taishu tana da ciki. Haka ta wuna asibiti ana zuwa ana duba ta, shi ma doctor ya wuni yana karɓar barka daga mutane. A ranar Umma ta ɗauke wa Taishu dukkan wani aikin gida, ta ce ta daina girki, a kullum za a kawo musu, sannan ayyukan gida aka ɗauko mata masu aiki har guda biyu. Ba a sati ba tare da Umma ta zo ta tambayi lafiyarta ba, sannan dukkan wani abu take craving sai an nema mata shi komai nisansa. Idan doctor yana gida ko motsin kirki baya bari ta yi, komai take so shi yake yi. A lokacin da cikin ya fara girma kuwa, farin cikinsa da ɗuwa ya yi, da shi da Umma ba su da zance sai na abin da za ta haifa. Doctor ya so ya kai ta shi ƙasar waje ta haihu a can, Umma ta ce san ba zai yiwu ba, babu inda za a kai mata jika. An sanya wa yaro Muhammad yayin da suke kiransa da Nur. Rufe idanu da kunne doctor ya yi, ya ƙi sallamar Taishu a ranar da ta haihu. Wuni yayi a ɗakinta yana kallon Nur yana masa addu'o'i kala-kala. Tun da ya miƙa wa Taishu shi ta bashi nono, ya karɓa ya riƙe abinsa a hannu, ya fi minti 30 yana kallon sa yana share hawaye. Bai ajiye Nur ba sai da Umma ta zo ta karɓe shi, shi ma zuba masa idanu yayi a hannun Umman, sai ta ce, "To ko na baka abinka ne, na ga ka kafe ni da idanu." So sake yaye ya ce, "Umma, wallahi na kasa gajiya da kallon sa ne. Zuciyata har yanzu bata aminta da wannan abin gaskiya ba ne. Gani nake yi tamkar a mafarki ne Umma. Da gaske Muhammad Nur ɗana ne Umma, jini na ne shi, ashe ina da rabon samun cikar burina a duniya Umma." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Babu abin da ya gagari mahaliccin mu Abdulwahab, sai dai kawai ka yi ta yi masa godiya na samun cikar burinka da ka yi." Ranar da Taishu ta haihu sai ka ɗauka wani hamshakin biki ake yi saboda yawan mutanen da suka taru masu zuwa barka. Dokta mutumin kirki ne sosai, hakan ya sanya duk wanda ya ji dokta ya samu ɗa sai ya garzayo ya yi masa barka. Karima tana jin mahaifiyarta ta haihu cikin murna ta kwashi yaranta suka nufi gidan Taishu. Tana zuwa ta yi arba da dokta a gate suka gaisa, ya karɓa Abdulrahman da ke hannunta. Fuskarsa ɗauke da murmushi ta ce, "Yau dai dokta baki ba zai rufu ba ko? Allah ya yarda kai ma ka mallaki ɗanka. Amma fa kar ka manta sai na fi ka fada a wurinsa domin ni ce babbar yayarsa. Ashe ni ma ina da rabon samun ƙani bayan Habu, Allah na gode maka." Hannu ya sanya ya nuna ta cikin zolaya ya ce, "Idan kika yi min iko da yaro na nima sai na yi miki iko da jikokina. Kin ga mun yi duro kenan ko?" Dariya Karima ta yi suka shiga gidan a tare. Dokto ya zama mata tamkar uba bayan aurensa da Taishu. Alaka mai kyau ce ke tsakanin su. Idan ka ga yadda suke mu'amala abin zai baka sha'awa domin dokto mutum ne mai hikima da barkwanci. A yanzu Karima ba ta da wani tsoro domin duk damuwarta tana kawo wa dokto kai tsaye zai share mata hawaye. A ɓangaren Ahmad kuwa gaba ɗaya zuwansa Kano baya masa daɗi, banda zaman inna a Kano da tabbas babu abin da zai kawo shi Kano. Yana matuƙar takaicin zuciyarsa da ta makalewa abin da ya fi ƙarfinsa domin ya san Karima ta jima da yi masa nisa. Duk yanda ya so ya yaƙi soyayyar Karima ya kasa domin Karima ta yi wa zuciyarsa wani irin kamu da ya kasa gane kansa. Sai dai abu ɗaya ne ke ɗaure masa kai, me yasa take amincewa da dukkan abin da ya fito daga hannun Abbu, amma shi ta hana shi taimakonsa? Ko har yanzu ta raina arzikin nasa ne?
Ya yi matuƙar mamaki yadda har Abba ya sake ta kuma da lalurarsa, amma haka ta amince ta sake komawa gidansa. Wannan ya nuna masa soyayyar da take wannan tsohon ba ƙaramar soyayya ba ce, tana yi wa Abba soyayyar da ba za ta taɓa yi masa irin ta ba. Wayarsa ya kalla ya ga miss call daga Inna, cikin kasala ya yi dialing number Inna. Bugu ɗaya Inna ta ɗauka suka gaisa ta ce, "Yaushe za ka zo gari ne, Ahmad?" Tashi zaune yayi ce, "Gobe Juma'a zan taho insha Allah, sai na dawo Lahadi. Akwai abin da kike buƙata ne?" Dariya Inna tai tace, "Kai dai Ahmad, duk lokacin da na kira ka sai ka yi tunanin wata matsala ce ko buƙata. Shikenan ba zan kira jika na mu gaisa ba?" So sake ya Ahmad yayi tamkar tana kallon sa ya ce, "Ba haka ba ne Inna, tambaya kawai nake yi saboda na san halinki, ko kina da buƙatar abu idan ban tambaya ba, ba lallai ne ki iya faɗa mun ba." Ahmad, a'a yanzu ba ni da wani buƙata alhamdulillah. Saboda kuɗin ma da ka turo min na wannan watan ko rabin su ban ci ba, ragowar ma nake so na saya wa Karima wani abun ko na bata kuɗin a hannunta a matsayin barka. Ban san wanne ne zai fi ba, shi yasa na kira ka. Idan zaka zo goben, jibi sai mu je tare mu yi mata barka. Ta haihu ta haifi tagwaye maza, baka gansu ba kyawawa kamar ita. Shiru Ahmad yayi yana jin wani irin yanayi ya ziyarce shi. Zuciyarsa ya ji ta kuntata ya ce, "Ai zuwan nawa babu tabbas Inna, na dai faɗa ne idan na samu faraga zaki ganni." Numfashi Inna ta sauke ta ce, "Ahmad kenan, kar fa ka manta na san halinka kamar yunwar ciki na. Baka so ne kawai ka zo ka ga yarinyar nan. Ya kamata ka dinga tunawa duk abin da kaga Allah bai mallaka maka ba, babu rabanka a ciki kuma ba alkhairi ba ne. Yarinyar nan tunda kallon babban yaya take maka, ka je a wannan matsayin ka yi mata barka. Idan kuma kana ganin datse alaka da ita gaba ɗaya shine mafitarka, ba zan hana ka ba, amma ka dinga tunawa ba dan ita ba da yanzu kana cikin wahala." Murtuke fuska Ahmad yayi ce, "Haba Inna, ni fa bana son kina faɗin irin wannan maganar. Matsayin da nake Allah ne ya bani da kuma matakin karatuna. Amma dai ita ce sila ko? Kaga Ahmad, ba wai ina ja da ikon Allah ba ne, domin kana da ilimin ka na sani. Wasu suna silar arzikin wasu, haka wasu suna silar lalacewar wasu. Akwai mutanen da idan suka raɓi rayuwarka, Allah zai yi ta jarabtar ka har sai sun fita daga rayuwarka. Haka kuma akwai mutanen da idan suka raɓe ka, Allah zai sanya alkhairi a tarayyarku. Kaga babu abin da ke zuwar maka sai alkhairi. Bana so ka dinga duban zaɓin da Karima ta yi na abokin rayuwarta, domin tun farko baka kai mata ta yin soyayyarka ba, sannan zaɓinta ya zamo alkhairi a gare mu baki ɗaya. Saboda haka ka zo mu je ka yi mata barka, ka cire wannan shashancin daga zuciyarka." Kwanciya Ahmad yayi yana ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya sannan ya ce, "To shikenan na ji Inna, kuma ba baƙin ciki nake mata a rayuwarta ba, na san ita ce silar sauyawar rayuwata, amma me yasa ta ki amincewa da taimako daga gare ni? Idan har Karima ta ɗauke ni a yayanta kamar yadda take faɗa, duk abin da na zo mata da shi za ta karɓa ne ta yi min godiya, amma a gaban idanunki ta ce sai dai ta biya ma kanta kuɗin gidan da za su zauna. Na tabbatar a yanzu ma ko me na kai mata ba za ta karɓa ba. Ba ni da burin da ya wuce na kyautata mata da abin hannuna, domin duk taimakon da ta samu a baya daga Alhaji Ismail yake. A yanzu da nake da ikon taimaka mata, sai nake ganin kamar ta raina ni ne, shi yasa take karɓar abin hannuna." Shiru Inna ta yi na ɗan lokaci sannan ta ce, "Amma ai ka fi kowa sanin Karima ba ta da rainuwa, komai ƙanƙantar abu da aka bata ta dinga godiya kenan, tamkar an mallaka mata duniya. Sannan har ta rabu da mu abun hannun Abba bai dame ta ba. Shi yasa na ce ka cire wannan tunanin da ke zuciyarka, ka zo da wankakkiyar zuciya ka yi mata barka. Idan har da gaske alkhairi kake so ka yi mata, yanzu ne lokacin da ya dace ka yi mata shi. Amma bana so ka je mata da wata siga ta soyayya, bana so kuma ka je da fuskar da za ta ji rashin jin daɗi. Ka je mata a matsayin yayanta, shine abin da zai gyara alaƙar da take neman lalacewa a tsakaninku. Sai ka zo goben." Kwana Ahmad yayi yana tunanin kyautar da zai yi wa Karima wadda za ta karɓa ba tare ta yi rejection ba. Yana so ya yi mata kyautar da za ta jima tana kalla tana tunawa da shi. Yana so ya yi mata kyautar da wani bai taɓa yi mata irin ta ba a rayuwa. Duk da ya san Abbu ya kere shi, amma yana so ya yi abin da zai bar tambari mai girma a zuciyarta na kyautatawar da ya yi mata, tunda ba ta son karɓar abin hannunsa. Yana wannan tunanin ya kwanta bacci, sai da gari ya waye sannan ya yanke shawarar abin da zai yi mata, ko Inna bai sanarwa ba. Yana sauka a Kano ya nufi shagon da ya san sun shahara wurin sai da gwalagwalai, ya saya wa Karima zobe da ɗan kunne na 250,000. A cikin takarda ya sanya su ya naɗe, sannan ya saka cikin ƙaramin envelope ya nufi gida. Inna tamfa ta saya mata mai kyau da kayan jarirai kala huɗu, biyu iri ɗaya, biyu iri ɗaya. Tare suka jera da Inna suka nufi gidan Abbu, yayin da Inna ta shiga daga ciki shi kuma ya dakata daga waje. Wayarsa ya ciro yana dannawa, sai dai bai ankara ba ya ji wayar ta yi wata mummunar faɗuwa sakamakon bangazarsa da aka yi ta gefe.
Kallon gefensa yayi yana shirin zagin duk wanda ya janyo masa wannan asara, sai dai ganin Fatima ya sanya shi kame bakinsa. Idanunta a rufe suke, sai juyi take yi tana karkaɗe mayafinta. Buɗe idanu ta yi ta saki wani irin ihu ta ci gaba da buge mayafin tana riƙe shi kar ya faɗi daga jikinta. Nufarta yayi ce, "Ke nutsu mana, lafiya kike? Kadangare ne ya faɗo kaina, don Allah ka taimaka min ka cire min shi, yana jikin mayafina." Kallon bayan Fatima Ahmad yayi. Yanda ta faɗa kuwa kadangare ne ƙarami makale da mayafin nata. Rike mayafin yayi ya sanya hannu zai kama kadangaren, sai kadangaren ya sake yin sama. Yana riƙe da mayafin ya ce, "Ki saki mayafin ki shiga gida, idan na taɓa shi zai iya faɗowa fuskar ki." Wani ihu Fatima ta saki tare da sakin mayafin ta faɗa gida da sauri. Labewa ta yi a jikin ƙofa tana leƙen Ahmad da ya buɗe mayafin nata, wanda ya sanya kadangaren sauka daga mayafin ya tafi hanyarsa. Gefe yayi wanda ba zai hango ta ba, ya miƙa mata mayafin ta jikin ƙofa. Sai a yanzu ne ta gane shi ta ce, "A'a, kai ne abokin aikin Abbo da yake aiki a Abuja ko?" Murmushi ya ce, "Eh, ni ne. Fatima ko?" Murmushi ta yi ta gyaɗa kanta alamar eh, sannan ta ce, "Na fa gode sosai da ka raba ni da kadangaren nan, da ban sanya zan yi ba. Ya jima a bayana, ni kuma bana so na cire mayafina a titi, shi yasa nake ta zagaye." Sunkuyawa ya ɗauki wayarsa ya karkaɗe ta, zare idanu Fatima ta yi tana rufe baki ta ce, "Wayyo Allah, I'm so sorry, ban san na yar maka da waya ba." Goge fuskar wayar yayi ya nuna mata ya ce, "Karki damu, crack ne kawai ta samu akan screen guard. Babu abin da ta yi." Hamdala ta yi sannan ta ce, "Har na fara tunanin biyan kuɗin wayar." Ta ƙare maganar tana sauke numfashi. Kiran Ahmad aka yi aka ce ya shigo su gaisa da Karima, wanda ya katse su daga hirar da suke yi. Jagora Fatima ta yi masa suka shiga gidan, ta zauna a gefen kujerar da yake. Kallon Karima yayi da take kallon sa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Murmushi ne ya ziyarci fuskarsa shi ma ya ce, "Sannu Karima maman yan biyu." Dariya ta yi ta ce, "Yau sannu yaya Ahmad, ya Abuja?" Amsawa ya da alhamdulillah. Yana ɗauke kansa daga kan Karima, karɓar yaran yayi ya gansu sannan ya haɗa da ɗan kunnayen da ya sayo a lokacin da zai maida bebin da ke hannunsa. Sallama yayi musu ya fita, Fatima ta bi shi a baya. Godiya ta sake yi masa tana jin sa da hira, wanda shi kansa ya yi mamakin yadda ya biye mata har suke hira tamkar sun san juna. Mafi yawan hirar tasa akan Karima ne saboda yana so ya san irin zaman da take yi da su, sai dai ya yi mamakin yadda Fatima bata nuna wani abu game da Karima ba, sai ma hirar Karima da take masa cikin nishaɗi, hakan ya sanya hankalinsa ya kwanta. Nambar ta ya karɓa saboda su dinga zumunci, sai dai niyyarsa bata wuce ya protecting Karima ta hanyar Fatima ba. Fatima tana komawa gida ta zauna a gefen Karima ta ce, "Don Allah tambaya zan miki akan wannan Ahmad ɗin ne, saboda kawai na ji yana burge ni." Murmushi Karima ta ce, "Aiko mutumin kirki ne sosai Ahmad." Kai tsaye Fatima ta ce, "Ki min hanya mana na shiga cikin zuciyarsa." Dariya Karima ta yi, ta ɗauka wasa Fatima take, sai ta kalli fuskar Fatima ta tabbatar da gaske take yi. Amsa mata ta yi da to, duk da ba abu ne da za ta iya aikatawa ba, ta san Ahmad ya so ta a baya, ba lallai ya amince da wannan haɗin ba. Bayan komawarsa Abuja ne Fatima ta fara cusa kanta cikin zuciyarsa, cikin dabara da iya salo ta samu nasarar damƙe zuciyar Ahmad, suka fara shimfiɗa soyayya duk da tazarar da ke tsakaninsu kuwa. Cikin watanni kaɗan soyayyarsu ta yi zurfi, Fatima ta fara damunsa akan ya gabatar da kansa ga Abbu. Sai dai tsoro da fargabar kar Abba ya hana shi ita ya sanya shi ya ƙi zuwa har sai da ta yi barazanar rabuwa da shi. Babu ƙwarin gwiwa Ahmad ya je ya sanarwa da Abba muradinsa, ya yi mamaki da Abba bai hana shi ba, ya ce zai tambayi Fatima idan ta amince da zarar ta gama karatu sai a yi auren nasu. Bayan shekara 5, zaune Karima take a ƙaramin ofis ɗinta wanda ta buɗe shekaru 3 da suka wuce. A lokacin da ƙungiyarta ta ɗaukaka sosai, ta samu sanayya daga manyan kamfanonin da ke ƙasashen waje. Dalilin taimakon da ta samu daga Al-Azhar ya zamo tamkar mabuɗin nasararta, domin yadda ta yi aiki tsakani da Allah ya sanya suka bata amincewa, sannan suke rifarin dukkan wani kamfani da suka sani wanda yake aiko da taimako daga ƙasashen waje, domin a taimakawa marayu, 'yan gudun hijira, makarantun Islamiyya da na boko, masallatai da garuruwan da wata kaddara ta faɗa musu. Da farko hankalin Karima ya tashi sosai domin kuɗaɗe kamfani ke turo mata wanda bata san yadda za ta yi da shi ba. Fatima ce ta zama mata guide sakamakon karatunta tana yin sa ne ƙarƙashin political science. Sai da Karima ta halarci tarurruka na ƙarin ilimi wanda suka haɗa da seminars da workshop inda ake koyar da hanyoyin tafiyar da ƙungiyoyi da abubuwan da ake buƙata. Karima ta halarci tarurruka da dama, biyu a ƙasar Ingila, ɗaya a Saudiya, sannan ta halarci tarurruka da dama a Najeriya ƙarƙashin jihohi daban-daban. Wannan ne ya sanya ta goge sosai a harkar Ta san irin mutanen da take buƙata a ƙarƙashinta da yadda za ta fitar da haƙƙin mutanen da ake turo mata, har ita ma ta taimaka wa kanta a ciki. Abbi ya ba ta gagarumar gudunmawa kamar yadda ya saba, domin taron da ta halatta na farko a Ingila shine ya yi mata komai domin ta je ta ƙaro ilimi. Na biyu da ta halatta kuma kyauta wani kamfani suka yi sponsoring ɗinta saboda irin gudunmawar take bayarwa. Hankalin Karima na kan wayarta yayin da take kallon bidiyon yadda ruwa ya cinye ƙauyuka da dama. Cikin bidiyon ake faɗin sakamakon yawaitar ruwan sama da aka samu a wannan shekara ya yi sanadiyar ambaliyar ruwa a wasu ƙauyukan da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Rano. Ƙauyukan da wannan ambaliya ta fi lalatawa sun haɗa da ƙauyen Tamaru da wasu ƙauyuka da ke kewaye da shi. Ambaliyar ya yi sanadiyar rasa rayuka da dama yayin da gidaje da dama suka salwanta. Cije baki Karima ta yi tana kallon mahaifarta kuma asalinta yadda ruwa ya yi magarin ɓarna, wadda zai yi wahala su dawo yadda suke a da. Duk da ruwan da ya shanye kusan rabin garin, hakan bai hana ta gane gidansa a cikin gidajen da ake nunawa a wayar ba, wanda gaba ɗaya sun lalace, sun zube, sun koma kangwaye sakamakon ambaliyar da aka samu. Har lokacin akwai guraren da suke cike da ruwa, sai dai ɓangaren da ruwan ya bushe ya fi yawa. Mata ne da ƙananan yara a tsaitsaye, wasu suna tsugunne yayin da wasu ke leƙe daga gidajensu. Kana kallon su ka san cikin tsananin yunwa da wahalar rayuwa suke, musamman mata da ƙananan yaran da ke kallon kamara, ƙudaje na bin su sai haƙora ga yau a waje. Wawo na ɗaya daga cikin mutanen da aka yi hira da shi cikin kuka yake cewa, na rasa gidana, na rasa ‘yata sanadiyar ruwan da ya tafi da ita. Gonakinmu ruwa ya shanye su, rumbunanmu duk sun lalace sanadiyar wannan ibtila'i. Don Allah muna neman gwamnati ta kawo mana agaji domin ko wajen zama ba mu da shi. A hanya muke kwana mu da iyalanmu. Sanadiyar haka mun fara samun barazana daga wurin mugayen mutane masu zagayowa suna yi wa 'ya'yanmu da matanmu fyaɗe. Don Allah a fito a taimaka mana. Ya ƙare maganar hawaye yana tsiyaya daga idanunsa. Ɗaura kai Karima ta yi akan tebur ɗin da ke gabanta, ta ɗaura kanta akan hannunta tana mai da numfashi. A yanzu ƙungiyar Karima ta zamo sananniyar ƙungiya domin a yanzu tana da ƙungiyoyi biyar a ƙarƙashinta wanda suke haɗin gwiwa da ita. Idan ta samu ƙananan ayyuka takan tura musu. Karima ta yi shaharar da a yanzu sai dai mu kira ta da Hajiya Karima domin Allah ya yi mata ɗaukakar da ba iya Najeriya ba, har wasu daga cikin ƙasashen duniya. Ta zamo macen da ta yi fice sanadiyar ƙungiyar da ta kafa wadda a yanzu ta taimaki mutane fiye da miliyan 1. Banda wanda take turawa ƙungiyoyin da ke ƙasanta da kuma taimakon da take turawa zuwa jihar da take neman taimakon kai tsaye. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne wanda ya dawo da ita daga tunanin da take yi, ta gyara gilashin idanunta ta sauke murmushi a fuskar ta ce, Fatima, sanninki da zuwa. Zama Fatima ta yi tana gyara ɗan kwalinta ta ce, sorry Anti Karima, wallahi bacci na yi ne ban san lokaci ya yi haka ba. Murmushi Karima ta yi ta ce, babu komai ai, ni ma ban jima da fitowa ba, ya mai gidan? Dariya Fatima ta yi ta ce, yana nan lafiya kalau. Shekara ɗaya kenan da auren Fatima da Ahmad, wanda bayan auren ne Abba ya shige masa gaba, aka dawo da shi aikinsa a Kano. Kallon cikin Fatima Karima ta yi ta ce, ya kamata fa ki fara hutawa haka Fatima, cikinki ya fara tsufa, ba na son kina fitowa kina shan wahala. Ya Ahmad ya faɗa min cewa wai ni ce nake saka ki aiki. Mantawa na yi ma da na tura sanarwar ban yi excluding ɗinki ba. Karima na rufe baki Ahmad ya shigo ofis ɗin da sallama. Kallonsa Fatima ta yi ta ce, dama baka tafi ba? Kujera ya ja ya zauna tare da sumbatar kumatun Fatima ya ce, wannan matar na zo na yi ma warning. Dariya Karima ta yi ta kalli Fatima ta ce, kin gani ko? Ni fa yaya Ahmad ban ce har da ita ba. Ita ce ta yi ra'ayi ta fito. Har da hannu yayi ya ce, ba dole ta fito ba, kin koya mata yawo, ni zan wuce, idan na dawo zan biyo na ɗauke ta, a bata kulawa ta musamman. Murmushi Karima ta ce, an gama angon Fatima. Tashi Ahmad yayi, Fatima ta ce bye bye, kiss ya jefo mata ya ce bye bye. Girgiza kai Karima ta ce, Allah Ubangiji ya shirya ku. Ko kunya ta ma ba kya ji ina mamanki ko? Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.